Saboda kawai yanzu baya cikin su. Wallahi da zaran lokacin da mutum ya baro cikin ƙungiya, kuka koma kuna masa sharri, kuka koma kuna masa ƙazafi, kuka koma kuna cewa jahili ne, to kun ɗebi ɗabi'an Yahudawa ne wannan. Shi malami ne, amma idan na cikin ƙungiyanku, duk jahilcinsa. Shi jahili ne, shi wato ainihin malami ne idan na cikin ƙungiyanku, duk jahilcinsa. Shi kuma jahili ne, duk malantarsa na wajen cikin ƙungiyanku. Wannan masifa ce wannan, ba karama ba wallahi tallahi. Ba za mu yi ƙungiya ba har abada, insha Allah. Ba mu ba ƙungiya, a mu ba ƙungiya, kuma tsakaninmu da ƙungiya ba compromise. Yawa, har abada in Allah ya da ba mu ba ƙungiya har abada. Mun mata saki 800 in ana yi.
Ire-iren waɗannan karatu ya jawo ƙiyayya da adawa da bibiyan kurakurai da bibiyan laifi da jahiltawa da haukatawa da wasu maganganu da ba su dace ba tsakanin wanda ke yin ƙungiya da wanda ya ce a yi musulunci ƙarƙashin wato ainihin addini, bin sunna na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba tare da bin ƙungiya ko ɗariƙa ko wata mazhaba ko wata firƙa ko ma menene ba. Ka kira kanka da sunan da Allah ta'ala ya sanya maka, shine musulmi. A lokacin da ka tsinci kanka a tsakanin 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu, Ƙadiriyya, Shaziliyya, Ambabiyya da sauran firak, ka kira kanka ahli sunnati wal jama'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin." 'Yan uwa masu ƙima, yana ɗaya daga cikin dalili da ke kawo rabuwan kan musulmi shine ƙungiyoyi, wanda ƙungiya ita ce bidi'a ta farko a ban ƙasa. Bidi'a ta farko a ban ƙasa bayan wato ainihin wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda har gobe akwai waɗanda suke ci gaba da buɗe ƙungiyoyi kuma suna danganta waɗannan ƙungiyoyinsu da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An ƙi cin biri an sha romansa, kun ƙi bin ɗariƙa, kun zo kun ware kun yi ƙungiya. Babu buƙata a ce dole sai ta ƙarƙashin wata ƙungiya ko ɗariƙa za ka kai ko kuma za ka yi ibada domin neman kusanci da Ubangijinka. Idan maganan ɗariƙa ne, ai in ɗariƙa aka ce hanya ne, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya zo da hanyan shi. To don me za ka bar hanyan Annabi, ɗariƙan Annabi, ka bi ɗariƙan wani saɓanin ɗariƙan Annabi, ɗariƙan ma da take ɗauke da ababe da sun saɓa wa Annabi, Annabi bai ma san da su ba, bai zo da su ba, amma wannan ya zo ya ce a yi da a samu lada. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke kawo hatsaniya da hargitsi da rikirkice-rikirkice. Shi yasa a cikin kwanakin nan za ku ga a jami'ar Bauchi, ATBU kenan, an samu hatsaniya sosai matuƙa sosai, wanda ya wato ainihin shiga social media ta ko ta ina a faɗin ƙasar nan, cewar za a ba da fili ma 'yan ɗariƙan Tijjaniya su gina masallacinsu domin gudanar da abubuwan da ya shafi addini. To alhamdulillahi an magance wannan matsala. Kuma abin da zai ba ku mamaki shine da hukumar makarantar ta ce iyakar sallah za a dinga yi guda biyar, kamsu salawat, da kuma sallan Juma'a, duk wani activities na addini kowa ya ajiye nashi a gefe. Kwatsam sai ga shi ɗaya daga cikin jagororin ɗariƙa, magajin shehi na nan Bauchi, ya fito yana gwada rashin jin daɗinsa tare da martani ga jagororin a daidai wannan gaɓa. ‘Yan uwa masu ƙima, zan sanya mana cikakken bayani ko kuma wannan tsokaci da Malam Jamil ya yi dangane da abin da ya shafi a wato ainihin wala'i da bara'i da alwala'u wal bara, wato lokacin da kake tare da 'yan ƙungiya ko kake cikin ƙungiyarsu, suna tare da kai, suna ƙaunanka. Daga lokacin da ka fita, ka zama abokin gaba ko jahili ko wani abin da ya kama da haka. A lokacin da ka shigo cikinsu, ka zama malami mai ilimi wanda za a yi ta kambama ka da wato ainihin karrama ka. Da zaran baka tare da su kuma shi kenan. ‘Yan uwa masu saurare, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Ga cikakken wato ainihin saƙon Dr. Jamilu nan insha Allahu.
Ce to ara'aytum in aslama tuslimun? Annabi sai ya ce musu, ku bani labari, shin in ya musulunta za ku musulunta kuma? Qalu, sai suka ce a'azahu Allahu min dhalik. Suka ce Allah ya tsare shi ma akan haka, ba zai taɓa karɓar musuluncin ka ba. Qala fa kharaja Abdullah. To Abdullah yana zaune a wajen, sai fito Abdullah bin Salam.
Fakala, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Faqalu, sai suka ce sharruna wa ibnu sharrina. Suka ce wannan ai shine mafi girman sharrin mu, ba wanda ya kashi sharri ma a cikin mu. Fa baddala alladhina zalamu qawlan. Dazu dazu fa yanzu kaga dukkanin hayaniya, duk bala'in da muke da yan ƙungiyar nan, da a ce yau zaka je ka karɓi membership, a ba an gama. Muftil am al-mutamtam, ana ga jana fadilatu Sheikh al-mutamtam. Da ba za mu yi ƙungiya ba har abada insha Allah. Ba mu ba ƙungiya, ba mu ba ƙungiya, kuma tsakaninmu da ƙungiya ba compromise. Yawa, har abada in Allah ya da ba mu ba ƙungiya har abada. Mun mata saki 800 in ana yi. Yawa, ko akan kwana ba ma haɗuwa da ita. Ku zamo Ahlus sunna, kullum addu'an da muke yi kenan. A bar ƙungiya a zo a yi sunna surfatan kawai, shine kawai matsalar mu da ku. Saboda a cikin yan ƙungiya akwai wanda suke daga wannan su, akwai masu tsayi da gemu, akwai masu kulawa da addini, amma matsalar shine ƙungiya da kungiyanci, shine kawai illa. To Allah ka raba mu da ƙungiya da kungiyanci. To kaga mafi sharrin al'umma shine a jiya a zo ana yabanka, kai ai yana da ƙoƙari, kai alhamdulillah, kai al'umma da su mene za su amfana da shi. Daga ran da ka dira akan ƙungiya, bai san komai ba, jahili ne. Aka zaka ji suna faɗa. Kai, Allah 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 ka shiryar da mu. To gashi na ma sai suka ce wa jahiluna wa bunu jahilina. Suka ce ai jahili ne, baban sa ma jahili ne. Kungiya kenan. Allah ya kara baba malam ya lafiya, ya ce ƙungiya shegiya shine. Fa kala, sai ya ce ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, alam ukhbiruka annahum buhtun? Yace ashe ban baka labari ba, su qaumun ne buhtun, su mutane ne waɗanda suke masu kirkiran ƙarya. Wala kusan ƴan ƙungiya wannan ɗabi'a su ce yanzu duk alherinka in baka cikin ƙungiyar su to sai sun zage ka. Wannan kuma ɗabi'an Yahudawa ne. Shi yasa wani lokaci in suna abubuwan su ni dariya suke bani wallahi. Ka san in kana karanta tarihi, duk abubuwan da suke faruwa ba za su baka mamaki ba. Yawa, sai dai kawai kai dariya wa mutum kawai in yana yin abinsa. Allah ka kara mana istiqama. Sai malam ya ce fal yahudu qatalahumullah in qalabu inqalaban ajiban ala Abdussalam, ala Abdullah ibn Abdussalam. Kaga ka ala Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu, kaga irin juyin da Yahuda suka yi a minti ɗaya, saboda kawai yanzu baya cikin su. Wallahi da zaran lokacin da mutum ya baro cikin ƙungiya, kuka koma kuna masa sharri, ko kuma kuna masa kazafi, kuka koma kuna cewa jahili ne, to kun ɗebi ɗabi'an Yahudawa ne wannan. Shi malami ne, amma idan na cikin kungiyan ku duk jahilcinsa, shi jahili ne. Shi wato ainihin malami ne yana cikin kungiyan ku duk jahilcinsa, shi kuma jahili ne duk malantarsa na wajen cikin kungiyan ku. Wannan masifa ce wannan, ba karama ba wallahi tallahi. Wannan abun shine abin da ya faru da Bishr al-Marisi lokacin da ya je wato ainihin Hijaz. Ya haɗu da wani mutumi, sai mamaki da irin iliminsa, lokacin bai san waye ba ne, yani ash-Shafi'i. Sai aka ce masa Imamu Shafi'i ne. Walan ba kadima alaina, lokacin da Imamu Shafi'i ya zo garin da Murisi yake, to a lokacin sai aqidan Imamu Shafi'i ya bayyana masa, wannan fa cikakken Ahlus sunna ne, shi kuma sufi ne. Da ya zo yayi ta ba da labarin Imamu Shafi'i, ka ga wani mai hadda, ka ga wani mai ilimi, ka ga kaza kaza kaza, kawai sai bayyana a garin su. A can sun haɗu ne, ya bai san aqidarsa ba. Ana zuwa ya zo ya ji Imamu Shafi'i ya baje sufanci, ya mata ɗaiɗai da bid'a. To dan bakin sa da ya ce wannan wani jahili ne haka. Fa qultu, ya kace masa hadha Shafi'i alladhi kunta taz'um qad qadima. Wannan shine Imamu Shafi'in da ka kasance kana cewa ka taba ganin sa, kuma gashi yanzu ya zo garin mu. Innahu ka tagayyara, ce a to ya canja, ba shi ba ne. Yace ba shi ba ne, amma kana alaihi, akan abin da yake kai. Yace fa ma kana mathalu Bishrin illa mathalal illa wata ni mathalal yahud. Yace misalin al-Murisi kamar misalin Yahudawa ne. Kaga ya yabi Imamu Shafi'i a da kafin ya san aqida, sai yanzu da ya sani ba, wallahi sai zai saba masa. To yanzu duk mutumin da ya ɗauka shi sai idan ana kungiyarsa kafin tukunne ya ga gaskiya ko ya bi gaskiya ko ya mara mata baya, wallahi ta'ala ya ibi dabi'u irin Yahudawa. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan mummunar ɗabi'a ce wacce ya kamata mu yi wato ainihin nesa da ita domin mu zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ina ga wannan shine abin da nace dama insha Allah ta'ala za mu karanta. Iyaka abin da ya kamata shine nasiha mu zuwa ga ƴan uwan mu shine su ji tsoron Allah, musamman ƴan ƙungiya. A guji nuna bakin soyayya, saboda malamai suna samun zamiya, malami zai iya samun zamiya. To su yanzu abin da suka ɗauka shine duk wani malamin da ya kai matakin majalisul a'ala a ƙungiya, to ba wanda ya isa ya taba wannan majalisin. In ya kai shekul islam a cikin ƙungiya, to ba wanda ya isa ya taba shi. Ko kuskure yayi baka isa ba, sai a ce wani din kai ka isa ka masa gyara ne? Subhanallah. Yawa, amma shi zai gyara maka, amma kai baka isa ka gyara mishi ba. Allah ya sauke, Allah ya samu dace. Saboda haka ƴan ƙungiya a ji tsoron Allah, a daura soyayya akan babin da ya dace, a so mutum saboda Allah, a kyamaci mutum saboda Allah. In za a kyamace mu, a kyamace mu saboda mun ki wata sunna, amma an ka kyamace mu saboda mu kawai saboda ba ma cikin ƙungiya, wallahi da ka je gaban Allah kai bayani. Allah ya sa mu gane. Mu koma cikin littafi. Malam ya ce wa kadhalika, kaman haka ne, Man ata al ulama'a, wanda ya biyayya wa malamai, wal umara'a, da jagorori, fi tahrimi ma ahallahu Allah, cikin haramta abin da Allah ya halatta, aw tahlili ma harrama Allah, ko haram ko wato ainihin halatta abin da Allah ya haramta, faqad ittakhazahum arbaban min dunillah, to ya riƙe su alloli a matsayin sabanin Allah wanda ya halice shi. Liqaulihi ta'ala, liqaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukaki, ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Allah ya ce sun riki wato ainihin malaman su na Yahudawa da malaman su na Nasara a matsayin alloli sabanin Allah, wal Masih ibn Maryam, da kuma Masih dan Maryam. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba musu umarni ba, ba umurce su ba ce sai su bauta wa Allah shi ɗayan ɗaya. La ilaha illa huwa, Allah shine Allah ɗayan ɗaya, shi shi kadai. Subhana, Allah ya tsarkaka, amma yushrikuna, akan abin da suke yi wa shirka. Allah ya ce fil hadisi, ya zo a hadisi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya ala Adi ibn Abi Hatim, ala Adi ibn Hatim, akan Adi ibn Hatim ta'i radiyallahu anhu, fa qala, ce masa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, lasna na'budu, mu fa ba bautan su muke yi ba malaman nan. Iyaka in sun fito daga mota ne, in za su shiga mota ne mu buɗe musu, in sun fito ne mu sara musu, in za su shiga masallaci ne a shimfiɗa kafet. Yanzu sun fito daga gida, a ɗauki hoton su, a yi bidiyon su, ga malam ya fito daga gida, ga malam zai shiga mota, ga malam a babban riga, ga malam ya sauka a mota. Iyakan abin da muke yi kenan. Sannan suka in manzo Allah ya ce hoto haramun ne.